Assalamu alaikum ‘yan uwa na dukkanin duniya gabaki ɗaya. To, wannan bidiyon za mu yi shi ne game da yadda za ka sa recover a Gmail naka. Me ma'anar recover? Za ka nemi wani Gmail ɗin da kake amfani da shi daban, za ka shiga ta cikin Gmail naka za ka sa shi, yayin da ko ka manta password ko kuma an yi hacking nashi, to sanadiyan wannan Gmail ɗin da ka sa za ka iya dawowa da shi asalin Gmail ɗin naka, ko kuma yanayin hacking da ake yanzu a Gmail ko kuma wasu makamancin shi account dai. To, domin sanin yadda ake yi, sai a biyo mu cikin bidiyon mu a ga yadda ake yi. Ok, to sai ka duba cikin wayanka inda aka sa settings. Gashi nan an sa settings, sai ka shiga. Bayan ka shiga, zai kawo ka zaɓuka kamar haka. Sai ka duba inda aka sa account. Gashi nan inda aka sa account, sai ka shiga. To, bayan ka shiga, zai kawo ka duk wani account ɗin da yake cikin wayarka, ko na menene, inda ka taɓa sa wani account a waya: Facebook, WhatsApp, Gmail, Twitter, Instagram, Yahoo, TikTok, Liking, Messenger, Opera, duk gasu nan makamancinsu, duk zai kawo ka wajen. To, da yake mu muna fannin Gmail, sai ka dawo Gmail. Da yake mu cikin wayan namu akwai account da dama akan wayan. To, amma in kai nakan ɗaya ne, za a ga ya kawo ma Gmail ɗin guda ɗaya. To, mu yanzu za mu shiga wannan, a shi za mu sa. Bayan ka danna kan account ɗin ka shiga, zai kawo ka wannan fuska, sai ka danna Google account. Bayan ka shiga Google account, zai kawo ka wannan zaɓuka ga su nan daban-daban. To, wannan wajen inda ya nuna kwaɗo a buɗe, halamu ya nuna Gmail ɗinka ba a tsare yake ba. Ma'ana ba a tsare yake ba, baya kare, ko kuma za a iya cewa dai za a iya hacking nashi, ko kuma za a iya wani zai iya ma amfani da shi alhalin baka sani ba. To, sai ku zo ku shiga gashi nan wajen da aka sa protect your account, sai ka danna kan shi. Bayan ka shiga, zai dan ma searching kaɗan haka kafin ya buɗe ma fuskan da zai buɗe. Da mu ɗan jira shi kaɗan mu gani. To, bayan ya gama shiga, gashi nan zai kawo ka wannan fuska. Ga nan namban da aka buɗe Gmail ɗin da ita. Wannan ita ce namban da aka buɗe Gmail ɗin da ita. To, sai ka shiga nan inda aka sa verifying, sai ka danna shi. Zai ɗan yi searching kaɗan. To, bayan ya shiga, zai kawo mu nan wajen inda yake tambaya to continue, face verify TCO. Ana so a yi verifying na kai kanka ma tukunnan, Gmail ɗin naka ne ko ba naka ba. Aka ce enter your password, sai ka zo ka saka password naka da kake amfani da shi a nan wajen, kamar yadda suka buƙaci a sa kenan. To, gashi nan mun gama sa password kamar yadda suka buƙata, sai ka zo ka danna next. Gashi nan yana ɗan searching kaɗan. To, bayan ka shiga, zai kawo ka nan wajen, ma'ana zai nuna ma namban da aka buɗe Gmail ɗin da ita, enter a phone number. To, amma da yake namban da aka buɗe da ita, wani lokaci zai saka da kanshi, wani lokaci kuma sai ka sa. To, mu gashi mun samu ya saka namban da aka buɗe Gmail ɗin da ita, sai ka danna next. Bayan ya kama wannan zaɓin, ana tambayan a ciki za a an tayo ma code, six code ɗin ko kuma a wani SIM, sai ka danna OK, a ciki za a an tayo shi.
Zai ɗan yi searching kaɗan. To gashi nan ya zo yana buƙatan code. Gashi nan sun saka code ma ya shiga da kanshi kamar yadda kuke kallo. Ana sakowa gashi ya shiga da kanshi, sai ka danna next. In kuma sun sako ma code ɗin, amma ka tabbata SIM ɗin naka yana cikin wayanka, ko kuma in ma baya ciki, ya kasance wayan da yake cikin yana kusan ka aje, suna sako code ɗin sai ka ɗauka ka sa. In kuma yana cikin wayan, za ka kalla kawai an saka shi ya wuce santa, sai ka danna next. To gashi nan ya kawo mu wannan fuskan success, halamun komai yayi normal, komai yayi normal. Ok, sai ka danna done. Zai ɗan yi searching kaɗan. To gashi nan ya kawo mu wannan fuskan, nan kuma yake tambaya, sai ka shigo na uku inda aka sa sign in, gashi nan sign in and recovery, sai ka shige shi namba na uku. Bayan ka shiga zai kawo ka wannan zaɓuka. To gashi nan recovery email, no email, inda aka sa wajen add ƙasan namba. To sai ka zo ka shiga add nan inda aka sa shi, ma'ana za ka saka shi kenan. Sai ka danna shi, zai na ɗan searching. To gashi ya kawo mu wannan zaɓin, ma'ana shi ma yana nufin da enter your password again. Bayan ka sa na face, sai ka sake sa password na email naka da kake so ka sa mishi recover. Yanzu sai mu sa password namu na email ɗin. To gashi nan mun gama sa password ɗin, yanzu sai mu danna next. To gashi ya kawo mu wannan fuskan adding recovery email, ma'ana ka saka email ɗin da kake so, wanda ko ka manta email naka na asali, email naka wanda kake amfani da shi dai mai mahimmanci, wanda abubuwan ka suke kai, ko ka manta, to nan sai ka zo ka saka shi email ɗin da za ka sa. Ko ka manta wancan, za ka nemo shi ta cikin wannan ɗin. Yanzu za mu saka email ɗin namu, recover email, yanzu za mu sa shi. To gashi nan mun gama sa email namu, yanzu sai mu danna next. Zai ɗan yi searching kaɗan haka. To ya yi searching, yanzu aka ce verification code. Akwai code ɗin da za a sako, yanzu za mu ɗauke shi za mu saka. Kun ga wannan ba su ma sako code ɗin ba, amma kuma Gmail ɗin ya hau, gashi nan. Kun ga da nan wajen ai da muka zo add ya nuna, amma kuma yanzu gashi nan Gmail ya hau kan shi, ma'ana ya hau kenan. Amma wani suna saka code, wani kuma ba sa sakowa, ba kowanne suka cika saka code ɗin ba, sai wanda aka ɗan samu mistake wajen sakawan, ana samun mistake, to shine za su buƙaci code, suna ganin kamar so ake a yi hacking. Sai ka koma baya baya. Yawa, gashi nan kun ga inda muka shiga kwaɗo a buɗe, yanzu kuma ya mai da kwaɗon ya kulle. Your account is protect, ma'ana yanzu account an tsare shi kenan, yana hannunka gam, a kulle yake. Da kuma yana buɗe, wani zai iya shiga ya ma ta'adi a cikin shi ko makamancin hakan dai. Ok, haza wassalam.